Wannan birni ne mai ban mamaki. Akwai matuƙar wuya a iya gane wane bene ne ake sauka daga kai. A nan, motoci suna tafiya daura da juna, jiragen ƙasa suna wucewa ta cikin gine-gine, matakala mai motsi na iya hawa benaye sama da 30, kana akwai bas mai tafiya a kebur. Mu garzaya birnin Chongqing na ƙasar Sin a cikin shirin Kwaɗon Baka na wannan karo.
Hakika wannan birni ne mai ban mamaki. Kuna ganin ina hawa na farko ne ko? A'a. Gaskiya a hawa na 22 nake. To amma kuna da yaƙini a hawa na 22 ɗin nake? To amma daga inda aka hango ni ina hawa na huɗu ne. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Abdulrazak Yahuza Jere. A cikin wannan shiri na Kwaɗon Baka zan nausa da ku ziyara a wani birni mai ban sha'awa kuma mai ban al'ajabi da ke ƙasar Sin, wato birnin Chongqing.
Chongqing birni ne da aka gina a kan wani tsauni da ke kudu maso yammacin ƙasar Sin da kuma ƙasa mai yanayin tudu da gangara. A yayin gina wani birni, ana iya ganin gine-gine masu tsayi a ko'ina. A nan an yi gine-gine masu tsayi a kan ƙasa mai tudu da gangara, wannan ya sa ba a iya gane wane bene ne ake sauka ko hawa.
Da alama a hawa na farko nake, amma idan na leƙa ƙasa, zan ga a hawa na sama nake, sannan idan na kalli sama, wataƙila can ne kuma hawa na farko.
Ana kiran Chongqing da birni na 8D. Ana iya ganin mabambantan yanayin birnin daga tudun ƙasa daban-daban, sai dai fa ana buƙatar jiki mai ƙwari.
Gaskiya na gaji, ba zan iya ci gaba da hawa ba. Da akwai lift a nan, abin zai fi kyau. Na ji cewa wannan ce matakala mai tafiya ta biyu mafi tsayi a duk faɗin nahiyar Asiya. A birnin Chongqing ana amfani da ita wajen hawa tsauni. Kai! Wannan na da matuƙar ban al'ajabi. Daga nan ma ba za ka iya hango ƙarshen matakalar ba.
Tsayin matakalar mai motsi ya kai mitoci 112. Daga ƙasa zuwa sama ana kwashe mintoci 2.5 ne kacal. Ita ce muhimmiyar hanyar sufurin yau da kullum ta mazauna birnin. Bayan haka, idan an fita waje ta mota, za a shaida hanyoyin sufurin birnin irin na 3D.
Mutane da yawa suna taruwa a wannan wurin, suna jiran wani sabon salon sufuri ne mai ban mamaki. Yawwa, ga jirgin nan ma yana ƙarasowa. Gashi nan yana tafe, yana tafe, yana tafe, yana tafe, yana tafe. To, gashi nan kai tsaye na ga ya ratsa ta cikin wannan ginin.
Yankunan birnin ba su da girma, don haka masu gina birnin suka haɗa tsarin sufuri da gine-gine sosai. Lokacin shiga jirgin ƙasa, Za a ga abubuwa masu ban al'ajabi.
Kai jama'a, wannan ne karon farko da na bi wata hanyar sufuri ta cikin birni wadda nake ji tamkar na hau wata hanyar lilo mai kwane-kwane. Gashi nan jirgin yana ta sama da ƙasa da mu, ya karkata daga hagu zuwa dama. Abin dai sai wanda ya gani. Haka zalika, daga yanayin yadda jirgin yake tafiya, za ka iya kallon yadda mutanen birnin suke tafiyar da rayuwansu a mabambantan wurare masu tsayi. Abin dai kamar siddabaru.
Yanayin Chongqing na musamman ya kasance tamkar duniyar hasashen kimiyya. Hakan ya kuma haifar da wani abinci na musamman a nan, wato abincin dafa da kanka ko hot pot. Da za a kamanta abincin cikin kalma guda, za a ambace shi da yaji kawai.
辣不辣？
不辣，一点儿也不辣。
Da gaske ne abincin hot pot na Chongqing yana da yaji sosai? Bari na gwada na ji. Malam, ka bani wanda ya fi kowanne yaji.
你确定吗？
Eh, haka ne. Tabɗijan, ga dukkan alamu yawan yajin da ke cikin wannan tukunya zai kai kilogiram 1. Daga ƙamshin da ke tashi ma kawai na ji yaji. A tukunyar hot pot ta Chongqing za ka iya dafa abinci iri-iri kamar naman sa, kaza da sauran nau'o'in kayan lambu. Bari in nuna muku. Bakina ya cika da yaji. Da alama gaskiya wannan ne abinci mafi yaji da na taɓa ci.
Yanayin ƙasa na Chongqing ya sa birnin zama cike da hazo da laima, shi ya sa ake son rage laimar cikin jiki ta hanyar cin abinci mai yaji, kuma irin wannan abinci yana da daɗi. Hot pot na Chongqing ya nuna yanayin al'ummar birnin mai ƙarfin zuciya a kan ƙasa mai tudu da gangara. Al'ummar Chongqing masu rayuwa cikin farin ciki da haƙuri sun gina wani birni mai ban al'ajabi. A lokacin dare kuma yanayin birnin yakan sauya.
Ruwan kogin Yangtze ya ratsa ta birnin Chongqing. A yanzu haka muna jin sautin kwaranyar ruwan kogin da kuma kallon wannan ƙayataccen birni. Wannan ita ce kyakkyawar rayuwa da jajirtattun al'ummar Chongqing suka shimfiɗa ta hanyar amfani da hikima da ƙwazon aiki. Kamar yadda ruwan kogin Yangtze bai yanke daga kwaranya ba, haƙiƙa za a ci gaba da jin labarin wannan wuri.